Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ta cinye wanda ya fara ci da ƙyar, kana ta ɗan saci kallonsa yana ta danna wayar shi hankalinsa kwance. Cikin son rushewa da kuka ta ce, "Na cinye," cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarta mai fitar da wani sauti mai daɗin sauraro. Kallo ya bi ɗan ƙaramin bakin nata da shi wanda ba kowa ne zai fahimta ba sai ƙwararren mai ji. Sai ƙwararren muna sirri. A hankali ya ce, "Sauran fa?" Fashewa ta yi da kuka da yake ta cin ranta, mai da kansa ya yi jingina tare da lumshe idanunsa. Yayin da zara-zaran eyelashes ɗinsa suka yi wa idanun rumfa. Jin sautin kukan yake har can cikin ƙasan zuciyarsa, muryarta ya ji tana cewa, "Ni dai ka yi haƙuri, wallahi ita ta ce sai na ba ta maka saboda ta saba." Buɗe idanun ya yi ya ɗora su a kan rigimammiyar fuskarta, kana ya ce, "Ita wace hakan?" Taufiƙa ta ba shi amsa kai tsaye abinta. Yatsuna fuska ya yi don shi har yanzu bai fahimci shirmen nata ba. Ba tare da ya nemi ƙarin haske ba ya ce da ita, "Ki je ki samo min wani abu da zan ci yanzun, saura ki kuma ba wata ta yi min jagwalgwalo." Da sauri ta miƙe cikin share hawayen da ya ɓata kyakkyawar fuskarta ta ce, "Me zan dafa maka?" "Komai." Daga haka ya miƙe ya bar ta tsaye tana faman tura ƙaramin bakinta. Washegari sai ga Taufiƙa ta kuma biyo Bintu kicin. Bintu tana ganin ta ta haɗa rai tana ƙunƙuni. Taufiƙa ta zuba mata ido kana cikin son fahimtar abin da Bintun take faɗi ta ce, "Wani abu kike cewa, Bintu?" Bintu kuwa kai tsaye ta ce, "Gaskiya Anty Taufiƙa, ba zan kuma baki girkin Oga Abdallah ba. Jiya ba ki ga abin da ya min ba, kuma dama kin san ba ki iya ba kika ce sai na baki kin yi. Kalan dama so kike ki ja min masifar wannan yayan naku." Ta ƙarasa magana cike da baƙin ciki kamar yanzu aka yi abin. Tana tuna yadda ya sa ta cinye abincin nan mara daɗin ɗanɗano. Taufiƙa ta haɗe rai tare da cewa, "Ke kar fa ki ga na sakar miki ki raina ni, wannan abincin ne bai yi daɗi ba, to ko yanzun na yi niyya sai na karɓa na yi yadda nake so. Dama ai haka nake so ya sauke fushin a kanki." Ta faɗa tana ɗage mata gira ɗaya da wani ɗan munafikin murmushi a kan fuskarta. Shiru Bintu tai tana haɗiyar miyan takaici, ba ita ta ji daidai ba sai da ta ga Taufiƙa ta bar kicin ɗin ba tare da ta nemi ta ba ta girkin ba. Lokacin da ta kai masa yana zaune a falon cikin ƙayataccen shigar shi ta alfarma. Ɗan jim tai sai kuma ta wuce a saɗaɗe ta jera. Haka ta yi har ta gama, tana shirin fita ta ji tattausar muryarsa ya ce, "Zo nan." Dawowa ta yi ta tsaya tana murza yatsun hannunta. Tashi ya yi ya nufi dining table ya zauna. "Ba za ki zo ba?" Ya faɗa cikin dakakkiyar muryar shi ta zaratan maza marasa son raini. Ƙarasowa ta yi ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ga ni." Banza ya mata ya ci gaba da taɓa wayar shi kuma bai taɓa abincin ba. Gajiya ta yi da kanta ta fara serving ɗinsa. Wani haɗe rai ya kuma yi. Ya fuskanci yarinyar nan ba ta da kunya, wato ta gane abin da yake nufi amma ta yi mursisi, nufinta sai ya gaya mata kenan. Sai da ya kusa cinye chips ɗin da ta zuba masa kana ya mata nuni da ta wuce ta ba shi guri. Fita ta yi tana mita cikin ranta. "Zan shiga wajen Inno, tun da na dawo daga tafiyar nan ban je na duba su ba." Haka nan Anty Nafisa ta dinga jin faɗuwar gaba, shin me yasa take ta ƙoƙarin hana Faruk zuwa ɓangaren Inno? Tun da ya dawo take ta masa dabara wanda ta san ba wai dabarar ta ce ta yi masa aiki ba. Kawai dai shi ma yana daga cikin waɗanda suke da yawan sabgogi shi ne dalili. Sai dai kuma ita kanta bata san dalilinta na yin hakan ba. Muryarsa ce ta katse mata zancen zucin da take yi, ya ce, "Bari na je, daga nan zan fita, sai na dawo." Kasa magana ta yi har ya fita daga ɗakin. Jugum ta yi ta rasa me ke damun. Ba wai ta daina jin fargaba ba ne, kawai abin da take son cimmawa ne ya sa ta daina yawan damuwa da lamarinta na baya. Tashi ta yi ta fara zaga ɗakin cike da son samarwa kanta mafitar damuwar da ke cin zuciyarta. Inno ta rasa inda za ta saka Daddy Faruku saboda shi mutum ne da bai fiye zama ba. Yana da yawan tafiye-tafiye, idan ya tafi kuma yana daɗewa bai waiwayi gida ba. Kuma hakan baya rasa nasaba da babbar damuwar da ke cinye zuciyarsa. Ya ɗan jima suna taɓa hira da Inna kafin ya mata sallama ya wuce harkokinsa. Farida ta dubi Saddiƙa ta ce, "Siddiƙa, ba za mu tsaya mu dogara da shirin Sayyid ba. Kin san halinsa, ɗan ɗauka da ajiyewa ne, kawai za mu fara ɗaukar fansa ne ba sai mun zauna jiran gawan shanu ba."
Hauwa'u ta ce amma duk abin da za mu shirya kar mu sake su Amna da Rahima su sani don za su iya ɓata mana shiri. Taufika ta ce haka ne, ni ma kin ga shirinmu yana karɓuwa ta ɓangare na, amma shegiyar yarinyar ba na tunanin za ta kuma bar ni girkin nan. Amma in ta san wata ai ba ta san wata ba. Hauwa'u tana wani dogon numfashi kana cikin yanayin karaya ta ce ni dai ina ga burina ba zai taɓa cika ba wallahi. Tun da nake a duniya ban taɓa tunanin zan yi wa wata halitta son da nake yi wa ya Abdallah ba. Ina son shi son da baki ba zai iya faɗa ba. Sai kuma kuka ya ƙwace mata sosai. Taufika rufe idanunta ta yi tamkar mai bacci, sai dai kuma ita kaɗai ta san yawan wutar da ke babbaka a cikin zuciyarta da ruhinta. Hauwa'u shirme take yi, sai dai ita ba za ta taɓa bari Hauwa'u ta san irin tarin ƙaunar da take wa Oga Abdallah ba, sai dai ta ci alwashin bin duk wata hanya da ta san za ta mallaka mata Abdallah. Wannan alƙawarinta ne. Za ta ɗaga wa Hauwa'u ƙafa na ɗan lokaci kafin ta yi maganinta don tana jin za ta iya yin komai a kan soyayyar Abdallah. Wannan kenan. Cikin rawar jiki take karanta saƙon Dijan wanda take sanar da ita cewa lallai tana so ta kauce wa haɗuwa da Sayyid saboda akwai abin da yake shirya mata. Kuma ita ta san wane Sayyid, zai iya aikata komai akan biyan buƙatar zuciyarsa. Bintu ta ajiye wayar cikin zurfafa tunani akan abin da Sayyid ɗin yake shirin aikata mata. To wai me yasa sai ita? Me yasa kowa ya kwaso ƙiyayyarsa da baƙin halinsa sai kanta? Me yasa suke son ganin bayanta, to ko sun gane ita wace ce? Girgiza kanta tai tana jin waɗannan ba su ne a gabanta ba, aikin da ke gabanta ya fi sauran ƙananun ƙwarin. Bayan kwana 10 da faruwar wannan lamari, rana tsaka Inno ta shiga cigiyar babbar sarƙarta wadda tun ta aurenta yau kwananta 7 tana nema ba tare da ta yi cigiya ba saboda tana son ta tabbatar da sahihancin nemanta. Ba ta son ta yi cigiyar kuma ta zo ta ganta, shi ya sa ta ƙi yin magana sam. Sai yau da ta ga dai da gaske ɗauke sarƙar aka yi. Ɓatan dabo gaba ɗaya ta kira jikokin nata da wanda suke kwana da wanda zuwa kawai suke yi. Dukkansu ba ta zare kowa ba ta fara duban su. Taufika ta ce bari na fara ta kanku. Ta fara duban su Taufika ta ce bari na fara ta kanku saboda da ku nake kwana nake tashi. Shin babu wanda ya ga sarƙata da Yero a cikinku? Ware ido suka yi har da su Rahima da tambayar ba ta zo kansu ba, kafin ka ce wannan kowa ya shiga rantse-rantse. Siddiƙa ta ce Inno, ki caje ɗakinmu mana, yanzu har ta kai da za ki iya tuhumar mu laifin sata, mu jikokinki da kika san ba mu rasa komai ba. Me kuka rage mu da shi da za mu yi miki sata, satar ma ta abin da muka san yana da daraja da muhimmanci a gurinki? Gaskiya Inno ba ki mana adalci ba. Sayyid ya ce ni ma na rasa abin cewa da wannan gagarumin sharri da tsohuwar nan take son manna mana. Inno ta ce ba za ku fahimci abin da nake nufi ba, amma tabbas an kwana biyu da soma yi min ɗauke-ɗauke. Ba na son zargi da yawan tashin zance, shi ya sa ba na kulawa da irin wannan. Amma yanzu dole na yi magana tunda abin ya yi girman da bai kamata na rufe bakina ba. Farida ta ce to Inno, tunda haka ne ai ba mu kaɗai ya kamata ki tuhuma ba ai. Na ga da ragowar waɗanda ba ki tattaro ba. Nabil ya ce tabbas wannan haka yake. Dole ne su ma ragowar ki tuhume su in dai gaskiya za a bi. Kafin Inno ta ce komai Taufika ta nufi hanyar ɗakin Bintu, can sai ga sun fito tare. Bintu sai da gabanta ya faɗi ganin yadda suka zuba mata ido, ga kuma ran Inno a matuƙar fusace. Da gani lallai laifin da aka yi mata babba ne. Durƙusawa ta gaban Inno ta ce Inno ga ni, lafiya kuwa? A hankali Inno ta kawar da kanta gefe saboda tana jin kunyar ta dubi idon Bintu ta yi mata cigiyar sarƙa. Nabil ne ya gyara zaman shi kana ya ce Bintu, Inno ce ta tara mu take mana cigiyar sarƙarta da ɗan kunne. Ta jima tana dubawa amma bata gansu ba. Duk ɓangaren nan. Bintu ta dafe ƙirjinta cikin tashin hankali ta ce wallahi ban gani ba. Sayyid ya katse ta da cewa Inno, kin san dai duk cikinmu babu wanda yake shiga ɗakin ki ko? Ta gyaɗa kanta kana ya ɗora da cewa don haka ki sauke zarginki daga kanmu ki maida shi kan wanda yake shiga ɗakin ki kullum babu fashi. Hauwa'u ta ce Inno babu wani ɓoye-ɓoye, kawai mu tashi yanzu mu duba ko'ina na cikin gidan nan, har ɗakin ki sai mun kuma dubawa. Don haka mu rarrabu. Sayyid, ni da kai da Farida mu shiga ɗakin su Saddiƙa, Taufika da Siddiƙa da Bintu su shiga ɗakin Inno, kai kuma Nabil da Rahima da Amna ku shiga ɗakin Bintu. Kowa ya tabbata ya duba da kyau. Ke kuma Inno ki zauna a nan ki jira mu, za mu nemo miki sarƙar ki yanzun nan. Kafin ka ce meye sun bazama dukkanin ɗakunan, dubawa suke sosai.
Sai da suka bincika ko'ina ba su gani ba, su Bintu ne suka fara fitowa daga ɗakin su Taufiƙa. Hauwa'u tana cewa ɗakin su Taufi dai babu sarƙa. Kan ta gama rufe bakinta su Siddiƙa su ma sun fito daga ɗakin Inno. Taufiƙa ta ce wallahi Inno babu inda ba mu duba ba a ɗakin ki ba mu ganta ba. Shiru suka yi lokacin da suka ga su Rahima sun fito daga ɗakin Bintu jikinsu a matuƙar sanyaye. Gaba ɗaya suka bi hannun Amna da kallo a yayin da take zube sarƙar a kan center table. Waro ido suka yi gaba ɗaya a firgice yayin da har haɗa baki suke wajen faɗin a ina kuka ganta. Nabil ya yi nuni da inda Bintu take tsaye ba tare da ta fahimci abin da suke nufi ba. Zuciyarta ɗaya bata taɓa kawo wai za a ga sarƙa a ɗakinta ba tunda ta san bata ɗauka ba. Shiru Inno ta kanta a ƙasa, babu wanda ya fahimci halin da take ciki. Farida ta ce amma Bintu kin shammace mu. Ko da ba shiri muke da ke ba amma ban taɓa yi miki kallon ɓarauniya ba, sai kuma gashi ta ba mu mamaki. Cewar Nabil da yake ta watsa mata mugun kallo. Cikin ƙanƙanin lokaci Bintu ta fahimci inda zancen nasu ya dosa, suna dai nufin su ce a ɗakinta aka gano sarƙar. To ta yaya kenan? Katse mata tunani Taufiƙa ta yi da cewa haba Bintu, ta yaya za ki ɓata rawarki da tsalle? Tunda Inno ta yi mana faɗa na ji a raina ban kyauta miki ba abin da muka yi miki, shi ya sa ma har na nemi kusanci da ke. Saboda kwaɗayin kyawawan halayenki, ashe kuma duk zato ne. A hankali take takawa ta ƙarasa gaban Inno ta durƙusa cikin tashin hankalin da ta daɗe bata fuskanta ba a rayuwarta ta ce Inno, ki ɗago don Allah ki dube ni. Zama ta yi daɓar a ƙasa yayin da wasu zafafan hawaye suka shiga yi mata ambaliya. Cikin son fidda kanta daga zargi ta riƙe ƙafar Inno cikin wata irin murya mai sa wa mutum kasala. Saboda tausayi ta ce Inno ki yarda da ni. Ban taɓa sata ba, ban taɓa ji a raina zan iya ɗaukar abin wani ba, bare kuma naki. Wallahi Inno ba ni na ɗauka ba. Yadda Inno take bata motsa ba shine abin da ya kuma tayarwa da Bintu hankali. Komawa ta yi ta riƙe ƙafar Rahima tamau cikin wani irin ƙaƙƙarfan kuka take cewa Rahima don Allah ki gaya wa Inno ba ni ba ce, wallahi ban ɗauka ba. Rahima ta sa hannu ta ture Bintu gami da matsawa gefe tana share ƙwallar da suka cika mata idanu. Tana jin Bintu har cikin ranta, sai dai kuma wannan abin da ta yi ya matuƙar sosa zuciyarta. Ba wani ne ya shiga ɗakin Bintu ba balle ta ƙi yadda, ita da hannunta ta zaro sarƙar a ƙasan katifar Bintun, don haka ba ta da bakin yin musu. Ita ganau ce ba jiyau ba. Ganin yadda Rahima ta yi mata ya sa ta ja gefe tana ci gaba da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ta riga da ta saddaƙar ba ta da bakin ci gaba da musantawa tunda waɗanda take tsammanin za su saurare ta sun goyi bayanta, su ma sun yarda da abin da ta aikata, to me ye amfanin maganar? Kawai ta miƙa wa Allah ƙadiran wa maridan, sarki buwayi gagara misali. Komai shi kawai take neman ɗaukinsa. A hankali Inno ta tashi ta bar falon ba tare da ta bari ta haɗa ido da Bintu ba. Inno tana shigewa Bintu ta kuma fashewa da kuka har da bubbuga ƙafa. Farida ce ta kalle su tare da cewa guys, wai me muke jira ne? Ai zaman ɓarauniya ba zai yi a cikin estate ɗinmu ba, don haka kawai mu san na yi da ita. Tana rufe bakinta gaba ɗayansu suka yi kan Bintu, Rahima ce kawai da Amna suka kasa taɓuka komai, jikinsu a sanyaye yake. Kafin Bintu ta yi wani motsi sun rufar mata da duka yayin da suke janta kamar tabarma. Suna ƙoƙarin fitar da ita daga falon, duk girman falon nan da tsayinsa. Haka suka dinga jan Bintu tana kuka tana musu magiya, amma sam ba su saurare ta ba. Har sai da suka dangana da bakin ƙofar falon. Ɗaga ta suka yi suka jefa ta waje. Rintse idanunta ta yi tana jiran ganin ƙudurar Allah a kanta. Wurgatan da suka yi ya yi daidai da tsayuwar shi a ƙofar falon, don haka tuni Bintu ta samu kariya daga faɗuwa a cikin faffaɗan ƙirjinsa. Wanda jin ƙamshinsa ya sa ta ɗago manyan idanunta da suka rikiɗe suka koma wata kala saboda tsabar kuka. Tana ganinsa maimakon ta ji tsoro kamar yadda ta saba, sai dai ma wata raruma da ta kuma kai masa yayin da ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa. Ta zagayo da hannunta ta riƙe shi ƙam tana mai ci gaba da sakin wani wahalallen kuka. Gaba ɗayansu sun kasa motsi daga inda suke. Ba kamar Taufiƙa da Hauwa'u, ba su taɓa zaton zai iya dawowa a wannan lokacin ba. Wani irin kallo yake musu mai wuyar fassarawa, hatta da su Sayid jikinsu rawa yake yi. Balle kuma su manya Farida da har yau bata manta da kaifin hannunsa a kan fuskarta ba. Haƙiƙa dukkaninsu tsoro ya cika musu mara. Duk da suna da tabbacin shi ma idan ya ji abin da Bintun ta aikata zai iya hukunta ta. Ganin ya motsa ne ya sa suka shiga darewa suna ba shi hanya ba tare da ya janye Bintu daga jikin shi ba. Ya shiga takawa cikin nutsuwar shi da kamala har ya dangana ga kujera.
Sai a lokacin Bintu ta farga da abin da ta aikata, cikin sauri ta sake shi, kana kuma a hankali ta zame. Ta zauna a gabansa tana ci gaba da sakin kukanta da yake yi mata matuƙar daɗi. Haɗe hannunsa ya yi waje guda ya shiga matsa su, yayin da su kuma suka dinga ba da wani sautin ƙara ƙas ƙas. Cikin sanda suka shiga ƙoƙarin barin falon, sai dai hakan bata samu ba saboda jin sautin muryar Abdallah. Cikin wani irin yanayi yana cewa kar wanda ya sake ya bar falon nan. Kamar an sa inji an tsayar da su, haka duk suka koma suka ƙame a guri ɗaya. Nabil ne ya yi ƙarfin halin yi masa bayanin abin da ya faru. Jin ya yi shiru tare da zuba wa Bintu eyes ɗinsa shi ya ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da rattaba masa bayani. Bintu kallonsa ita ma ta shiga yi da tsoratattun idanunta tana mai zub da hawaye. Ta rasa bakin magana, komai ya ƙare daga bakinta, ba ta da wani sauran kalami. Ɗaga masa hannu ya alamun su saurara masa. Miƙewa ya yi tsaye ya cusa hannunsa cikin aljihun wandonsa, a hankali ya shiga takawa cikin natsattsen takunsa mai kama da takun sarakai. Har ya zo tsakiyar falon, kana cikin kakkausar murya ya ce, ina mai ja muku kunne da kuma babbar murya, duk wanda na ƙara gani ya buge ta, wallahi wallahi. Wata irin ƙwafa ya yi kana ya juya ya bar falon. Daga su har Bintun binsa da idanu suka yi. Sum sum kowannensu ya bar falon jiki a sanyaye, amma ba wai don sun yi nadama ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.